من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله عليهم أجمعين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Bayan dogon hutu da muka tafi, yau cikin horewar Allah subhanahu wa ta'ala da hukuncinsa ya sake nuna mana ci gaba da karatun littafin Alburda, wanda in ban manta ba mun kwana kan fasali na 9, wanda ke faɗi a alfaslu tasi fi tawassuli bin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Fasali na 9 a cikin tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bismillahir rahmanir rahim. Kadamtuhu bi madihin astaqilu bihi dhunuba umrin mada fi shi'ri wal khidami, idh qalladani ma tuksha awaqibuhu ka'annani bihima hadiyun minan na'ami. A'dadu ghayya siba fil halatayn wa ma hasaltu illa alal athami wan nadami. Faya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari ad-dina bid-dunya wa lam tasumi. Wa man yabi' ajilan minhu bi'ajilatin yabillahu al-gabnu fi bay'in wa fi salami. In ati dhanban fama ahadi bimuntaqisin min an-nabi wala habli bimunsarimi. Fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa awfa al-khalqi bidhimami. In lam yakun fi ma'adi akhidhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallata al-qadami. Hashahu an yuhrima ar-raji makarimahu aw yarji'a al-jaru minhu ghayra muhtarami. Wa munzu alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu li khilasi khayra multazimi. Wa lan yafuta al-ghina minhu yadan taribat innal haya yunbitu al-azhara fil akami. Wa lam urid zahrata ad-dunya allati iqtadafat yada Zuhairin bima athna ala harami. Imam al-Busiri ya ci gaba da cewa kadamtuhu, na masa hidima, sallallahu alaihi wasallam, bi madihin, da yabo, astaqilu bihi, wanda nake neman a cirace da shi, a cirace min zunuba umri, na rayuwata da na aikata, maza, wacce rayuwar da ta shuɗe, fi shi'ri, a cikin waƙa, wal khidami, da hidima. Idh qalladaniya, yayin da ma tuksha awaqibuhu, abunda ake jin tsoron ƙarshen sa, qalladaniya, rataya ni, ka annani, ka ce ni, bihima, da su wannan ababe guda biyu din, shine waƙa da kuma hidiman, na zama tamkar hadiyun minan na'ami, ka ce hadaya ce daga cikin dabbobin ni'ima, kamar raƙumi ko saniya ko kuma tinkiya. Adadu ghayyar ba na biwa hoton nan na yarinta ko ɓatan nan na yarinta, fil halataini, a cikin wannan halaye guda biyu. Wa ma hasaltu, ban tabbatar ba, illa alal athami, ban tabbatar face sai akan aikata zunubai, wan nadami, da kuma da na sani. Fa ya khasarata nafsin, ya hasarar rai, fi tijaratiha, a cikin kasuwancinta da take yi, ta yi hasara. Lam tashtari dina bid duniya, bata sayi addini da duniya ba, walan tasumi, kuma bata ma yi ta yin haka ba. Don da ta sayi addini ta ba da duniya, to da bata yi hasara ba. Amma in dai har rai, ko ma wace rai, yayin da dai ta zaɓi duniya ta bar addini, to wannan ta yi hasara. Wa man yabi ajilan minhu bi ajilatin, duk wanda ya saida lahirarsa da duniya, ya billahu gabnu, wannan kamun ga ya bayyana a gare shi, fi bayin, a cikin cinikayyar da yayi, wa fi salami, da kuma ciniki na salabi da yayi. Duk wanda ya saki duniyarsa, ma'ana ya zaɓi duniyarsa ya bar lahirarsa, to an masa kamunga a cikin cinikinsa, a cikin kasuwancinsa an masa kamunga. In ati zamba, in har na aikata zunubi, fa ma ahadi bi muntaqisin, alƙawari na bai kasance a bar yankewa ba tsakanina da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wala habli bi munsaribi, kuma igiyata bata kasance ba a bar yankewa ce Daga barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina nan dodar akan ni na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma ni masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Illa fa inna li dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan. Fa inna li, lalle sani dai akwai alƙawari a gare shi a wajena, bi tasmiyati Muhammadan, da inda nake ambaton sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ta hanyar da aka ambace ni da suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya zo akan cewa dukkan wanda sunansa Ahmad ko Muhammad, cewa ba za a kona shi Ubangiji tabaraka ta'ala ranar gobe kiyama, yayin da aka hukunci zai sa a yi kara akan duk wanda sunansa Ahmad ko Muhammad, saboda alfarma ta manzo Allah sallallahu alaihi.